ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة.
الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya ƙaddara mana haɗuwa a waje mai albarka, shine masallaci. Masallacin Sheikh Abubakar Husaini rahimahullahu ta'ala da ke majalisin Ansaru Sunna a cikin unguwar Fagge a garin Kano. Domin ci gaba da karatunmu na Kitabut Tauhid a wannan lokaci da muke yi tsakanin Maghrib zuwa Isha'i, wanda a yau Talata muna 27 ga watan Jumada Thaniya, shekara ta 1437 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 5 ga watan 4 shekara ta 2016. A darasin da muka tsaya a cikin babu man tabarraka bi shajarin aw hajarin wa nahwihima, wanda muka shiga fihi masail, inda ina zato mun tsaya akan almas'alatu thamina ashara. Ha? Mun tsaya a tasi'a ashara, mas'ala ta 19. Yace anna kullama dhamma Allahu bihi al-yahuda wan nasara fil qur'ani annahu lana, cewa lalle dukkan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya zargi Yahudawa da Nasarawa da shi a cikin Alƙur'ani, to wannan zargin mu ma yana tabbata a kanmu, mu ma namu ne idan mun aikata aiki irin nasu. Idan dai aikin bai zama irin nasu, to mu ma za a yi mana wannan zargin. Daka a wannan mas'alar muka tsaya. Shi yasa magabatanmu suke cewa duk lokacin da suka ga malami ya kaucewa abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, abinda shari'a ta koyar, bayan yana da ilimi akan wannan, sai a ce yana da wani a sifa daga cikin sifofin Yahudawa. Idan aka samu mutumin da yake shi ba malami ba ne, jahili ne, amma kuma yake bautawa Allah, kuma yake wasu abubuwan da ba su dace ba, sai a ce yana da wani a wata sifa ta Kiristoci, saboda su suke bautawa Allah da jahilci, su kuma wancan suna da ilimi amma suka take sani. To da haka kenan kaga duk abin da aka zarge su, mu ma za a iya zargan mu da shi, dan ba wai a jinin su ba ne cewa dan suna Yahudawa, a'a, dan aikin da suka aikata ne. Da haka aiki na ƙwarai duk wanda ya shi za a yabe shi, ko a wani irin yare yake. Haka nan idan ya yi mummunan aiki za a zarge shi a kowane irin yare yake. Man amila salihan fali nafsihi, sai ce wa man asa'a fa alaiha. Da haka ma rabbuka bi dhallamin lil abid, Allah baya zaluntar wani mutumi ko wani bawa saboda a cewa ɗan ƙabila kaza ne, ko yare kaza ne, ko ɗan gari kaza ne, ko ɗan birni ne, ko ɗan ƙauye, ko balarabe, ko wanda ba balarabe ba. A'a, dukkaninsu bayan Allah ne. Al'ibadu ibadullah. Yace al'ishiruna, mas'ala ta 20, annahu muqarrarun indahum, Cewa tabbataccen abu ne a wajensu su magabata, annal ibadati, lalle su ibadu, mabnaha alal amri, ana gina su ne, ginin su yana tabbata ne akan umarni. Ma'ana duk inda aka samu wani abu na ibada, to ana tsayawa a inda shari'a ta ce a aikata. Shi sa mai ahalar ya ce wa ya kifa inda amrihi wa nahyihi, mutum ya tsaya inda aka umarce shi da kuma inda aka hane shi. Fasara fihi tanbihu ala masailil qabri, wannan sai bayu zuwa faɗakarwa akan mas'aloli na kabari. Yace amma man rabbuka fawadihun, amma cewa a cikin kabari za a tambaye ka cewa wane ne Ubangijinka, wannan a fili yake. Wa amma man nabiyuka, ya ce amma cewa wane ne annabinka, fa min ikhbarihi bi anba'il ghaibi, saboda labarin da ya bayar shi annabi sallallahu alaihi wasallama da labaru wanda yake na gaibu. Yace wa amma ma dinuka, amma tambayar ka da za a yi a cikin kabari cewa menene addininka, fa min qawlihim ij'al lana ilahan kama lahum aliha, ila akhirih, zuwa ƙarshen wannan aya ko wannan magana. To kamar yadda ya gabata, muna karanta abin da Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala ya faɗa. Dan galibin masu sharhi ba sa yi wa masail ɗin wani ƙarin bayani, amma shi Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala to yakan yi ƙarin bayani akan mas'aloli. Yace wannan magana da ya ce annahu muqarrarun indahu anna al-ibadati mabnaha ala al-amr zuwa ƙarshe, ya ce wa hadha wadihun, wannan wani abu ne a fili. Fal ibadatu mabnaha ala al-amri, saboda su ibadu abin da ake gini a kansu shine akan umarni. Ma lam yathbut fihi amru shari' fa huwa bid'a. Duk ibadar da ake bautawa Allah da ita amma babu umarnin mai shari'a, to wannan ita ce bid'a. To idan aka ce ash-shari'u, wasu malamai sau da yawa suna nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma wasu malamai suna inkarin irin wannan lafazi, kamar yadda zaka samu a littafan tafsiri suka ce kamata su rinka cewa al-muballighu ani shari'i, mai isarwa daga mai shari'a, mai shari'a kuma Allah ne. Am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Da haka shi mai isarwa ne dangane da abin da Allah ya shar'anta. Yace qala sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, a irin wannan magana yake cewa man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk wanda ya aikata wani aiki babu umarnin ma akai, to wannan aiki abin mayarwa ne, ma'ana mardudun, mardudun ala sahibihi. Wannan hadisi hadisi ne na ummina Aisha radiyallahu ta'ala anha, kamar yake Imam Nawawi a cikin Arba'una Hadith, hadisi na biyar, kice wa fi riwayatin li Muslim. Amma Bukhari ma ya kawo wannan riwayar, amma mu'allaqan, mu'allaqan ma'ana ba tare da sanadi ba. To amma sai ce wa fi riwayatin li Muslim, saboda shi Bukhari bai kashi da sanadi ba, ya kashi mu'allaqan, sai a ɗauka ma kaman Bukhari bai kawo ba. Yace sannan an wa qala, sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ce iyyakum wa muhdathatul umur, na hane ku da fararrun al'amura, fa inna kulla bid'atin dalala, cewa dukkan wata bid'a bata ce. A hadisin Irbad bin Sariya, shi ma yana cikin Arba'unan Nawawiya, wanda Abu Dauda ya rawaito da waninsa. A Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymin ce faman ta'abbada bi ibadatin tuliba bid dalili, duk wanda ya bauta wa Allah da wani abu, wata ibada daga cikin wasu daga cikin ibadu, to za a neme shi a ce menene dalilinka. Ba shi ne zai nemi mutane da dalili ba cewa menene dalilin da kuka ce ba zan yi ba, saboda wanda ya aikata shi ake bin sa bashin dalili, amma ba wanda ya ce kada a yi ba. Wanda ya ce kada a yi zai iya ce ma saboda yana kan asali ne babu dalili shi yasa ban aikata ba. Amma kai da ka aikata, wannan yake nuna cewa ka samu dalili. Da haka menene dalilinka da yasa ka aikata wannan? Da haka lokacin da ka tambayi mutum menene dalilinsa da ya aikata aiki na ibada, sai to kai kuma wani dalili kake da shi da ya ce kada in yi?
Kaga yanzu shi bai fahimci addini ba, bai fahimci yadda malamai suke maganar dalilai ba. Yace li anna al-asla fil ibadati al-hadar. Yace saboda asali a cikin ibadu gabaki ɗaya shine kada a yi hani, wal mana da kuma hani, ma'ana kada a yi, tsoratarwa da kuma hani. Asali a ibada shine ba a yi, kada a yi. A ina ne za a yi? Sai inda dalili ya ce a yi. Kamar yadda yake a cikin al'ada, shi kuma asali shine a yi, ba a dainawa sai da dalili. Idan mutum ya zo kana wata al'adarka, shi kuma ya ce ka daina, to yanzu shi da ya ce ka daina shi ake bin sa bashin dalili. Dan abin da kake ba ibada ba ne, al'ada ce. Al'ada wanda ya hana shi ake so ya kawo dalili. Me yasa ka hana? Saboda wannan ya ci karo da wani abu na addini ne. Amma ibada wanda ya ce a yi shi ake bin bashin dalili. Ya ce illa idza qama dalilu ala mashru'iyyatiha, sai dai idan dalili ya tabbata akan shar'antuwarsa. Ya ce wa ammal akalu wal mu'amalat wal adab wal libas wa ghairiha, amma abinci da kuma wasu mu'amaloli da wasu ladubba da tufafi da abin da ya kama da su ko da waninsu, fal aslu fihi al ibaha, fal aslu fiha al ibaha, asali a cikinsu shine halal. Illa ma qama dalilu ala tahrimihi, sai abin da dalili ya tabbata akan cewa wannan abin haramun ne. Yace da malam ya ce wa qawluhu masailul qabri allati yus'alu biha al-insanu fi qabrihi, mas'alolin kabari wanda ake tambayar mutum a ciki, cewa da ya ce man rabbuka, wane ne Ubangijinka, shine man rabbuka, da kuma man nabiyuka da madinuka. Yace fa fi hadhihi alqissa, a cikin wannan qissa an ji Sheikh Muhammad bin Salih Uthaymeen, dalilu ala anna masail al-qabr thalath, dalili ne a bisa cewa ashe mas'alolin kabari guda uku ne, ba sa wuce abubuwa guda uku. A tambaye ka dangane da Ubangijinka abin bautarka, a tambaye ka da annabinka wanda yake koyar da kai wannan ibada, sannan kuma a tambaye ka ita ibada din shine addini. Man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka. Yace wa laysa muraduhu anna fiha dalilin ala anna al-insana yus'alu fi qabrihi, ba wai yana nuna cewa wannan dalili ne da yake nuna cewa bawa za a tambaye shi a cikin kabari ba. A'a, wannan dalilin ba haka yake nunawa ba. Za a tambayi bawa a cikin kabari, amma wannan ba shine dalilin ba. Bal fiha dalilun ala ithbatir rububiyya wan nubuwa wal ibada. Kawai abin da malam yake so ya ce, wannan dalili nasa zai tabbatar ma da allantaka da annabtaka da kuma ibada. Yace amma man rabbuka fa wadihun, cewa wane ne Ubangijinka wannan a fili yake. Ya'ani annahu la rabba illa Allah, illa Allah ta'ala, babu wani abin bauta, babu wani Ubangiji sai Allah madaukakin sarki. Yace wa amma man nabiyuka, amma wane ne annabinka, fa min ikhbarihi bil ghaibi, saboda ba da labari da yake dangane da a gaibu. Qala sallallahu alaihi wa sallam la tarkabunna sananna man kana qablakum hadwa al qadha bil qadha, da sannu za ku bi hanyoyin waɗanda suke gabaninku, a sawu da ƙafa ko ƙafa da ƙafa. Fa waqa'a kama akhbara, kuma abin ya faru kamar yadda ya ba da labari. Amma ma dinuka fa min qawlihim ij'al lana ilahan, ka sanya mana abin bauta, ma'aluhan ma'budan, abin bauta. Yace wal ibadatu hiya ad-din, kuma ibada ɗin nan ita ce addini. Yace wal mu'allifu rahimahullahu ta'ala, shi mai kitabut tauhid Allah ya masa rahama, shi da Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, ya ce fahamuhu daqiqun jiddan, fahimtarsa tana da zurfi sosai, li ma'anin nusus, saboda wajen fahimtar nassoshi wasu abubuwa masu zurfi wanda sai ka yi tunani za ka gano su. Yace fa ahyanan yas'ubu ala insani bayan wajhi istinbati al-mas'ala, ya ce wani lokacin ba zai yi wahala mutum sai ya kasa gane ta ina yayi istinbati ya ciro wannan dalilin a cikin dalilin. Ka karanta dalili, amma da ya zo fihi masail sai ya gaya ma wanda abu, sai ya ga to ta ina zai shiga ƙarƙashin wannan. Ma'ana sai ka yi zurfin tunani ko sai malamai sun gaya ma minar dalili. To wannan shine abin da ya ƙarin bayani a nan. Yace alhadiya wal 20, mas'ala ta 21.
Anna sunnata ahlil kitabi madhmumatun ka sunnatil mushrikina, cewa lalle ita sunnar Ahlul kitabi, Yahuda, Nasara, madhmumatun, abar zargi ce, ka sunnatil mushrikina, kamar sunnar mushrikai, ma'ana wanda suke wathaniyun. To shine malam ya ce tu'khadhu min qawlihi kama qalat banu Isra'ila li Musa. Za a gano wannan yadda ya ce kama qalat banu Isra'ila li Musa, kamar yadda banu Isra'ila suka gaya wa Annabi Musa alaihi salam, ij'al lana ilahan kama lahum aliha, qala innakum qaumun tajhalun. الثانية والعشرون، مسألة 22، أن المنتقل من الباطل، lalle wanda ya ciru daga abin da yake na ɓarna, mutum ya saba yana aikata wasu al'amurra na ɓarna, to ya daina wannan. Annal muntaqila min al-batili alladhi tadahu qalbuhu, wanda zuciyarsa ta riga ta saba, la yu'manu an yakuna fi qalbihi baqiyatun min tilka al'ada. Ba za ka amince masa ba cewa a zuciyarsa akwai raguwar ɓurɓushin wannan al'ada da ya saba. Liqaulihi wa nahnu hudatha wa ahadin bi kufrin, saboda faɗinsa da yayi cewa mu muna farko farkon barin kafirci ne. To nan ma Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala ya yi ƙarin bayani, ya ce da malam ya ce annal muntaqila min al-batili alladhi i'tadahu qalbuhu la yu'manu an yakuna fi qalbihi baqiyatun min tilka al'ada, ya ce wa hadha sahih, ya ce wannan haka yake. Fal insanu al-muntaqil min shay'in, duk mutumin da ya ciro daga wani abu, sawa'un kana batilan aula, ya ce wannan abun barna ce ko ba barna ba, la yu'manu an yakuna fi qalbihi baqiyatun minhu, ba za ka amince masa ba cewa sai ka samu burbushin wannan abin da ya tashi a kai, ya girma akan wani abu, ya kwankwaɗi wani abu na bid'a, ya kwankwaɗi wani abu na al'ada na gargajiya, to kafin a raba shi da wannan to sai an kai ruwa rana, saboda kullum zai rinka aikata abin da aka koya masa na addini, amma yana ɗan jin tsoro-tsoro saboda ya saba wa abin da ya tashi a kai. Ya ce wa hadhihi albaqiya la tazulu illa ba'da mudda, ya ce irin wa'annan raguwar al'amurra ba sa gushewa sai bayan wani zamani, mutum ana gaya masa Allah ya ce, manzan Allah ya ce, ya kwankwaɗi wahayi. Ya ce liƙaunihi, saboda faɗinsa, wa nahnu hudatha wa ahadin bi kufrin, faka annahu yaqulu, kai ka ce yana cewa ma sa'alnahu illa li anna indana baqiyatun min baqayal jahiliyya. Yace ba mu tambaya ba, ba mu tambayi annabi wannan ba, face sai da aka samu cewa a tare da mu akwai wata raguwa daga cikin al'amurra da suka rage man na lokacin jahiliya. ولهذا كان من الحكمة, ya ce shi yasa bai yana daga cikin hikima taghribu zani ba'da jaldihi, a kori mutumin da yake yayi zina bayan an masa bulala, an makanil jarima, a raba shi da wajen da ya aikata wannan sabo, li'alla ya'uda ilaiha, dan idan ka bar shi wata zai kuma komawa. Fal insanu yanbaghi an yabta'ida an mawatin al-kufri wash-shirki wal fusuq. To abin da ya kamata da mutum mumini ya nesaci wuraren da ake kafirci da shirka da fasikanci, hatta la yaqa fi qalbihi shay'un minha, dan kada wani abu ya tabbata a cikin zuciyarsa. To wannan shine ƙarshen abin da malam ya faɗa a cikin wannan babin. Da haka yanzu sai mu shiga babi na gaba, babi na 10. Ya ce babu ma ja'a fi dhabahi li ghairi llahi, babi da ke magana dangane da umarni da ya zo ko hani da ya zo ko wata magana ta shari'a da ta zo fi dhabahi, a cikin lamarin yanka, li ghairi llahi, ga wani Allah, ma'ana yanka ga wani Allah, ma'ana abin da yake nufi haramun ne. A da haka malamai suna bayani dangane da matashiyar wannan magana, kamar yadda Abdullahi ibn Jibrin Rahimahullahu ta'ala a cikin littafinsa As-Sabkul Farid sharhu Kitab at-Tauhid ya ce azzabuhu qad yakunu min al-umur al-adiyya, ya ce yanka zai iya kasancewa na wasu al'amurra ne na al'ada. Yace wa qad yakunu ibadatan lillahi, zai iya kasancewa kuma an yi shi ne ibada dan Allah. Wa qad yakunu ibadatan li ghairillahi, ta iya yiwa kuma ya zamanto ibada ce ga wani Allah. To ma'ana ya kasa shi gida uku kenan: akwai na al'ada, akwai na ibada, akwai wanda yake na ibada ga wani Allah Maɗaukakin sarki. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala ya ce wadhabahu li ghairi llahi yanqasimu ila qismayn. Yace yanka da ake yi ga wani Allah Maɗaukakin sarki ya kasu zuwa gida biyu. Yace ko dai a yi shi li ghairi llahi taqarruban wa ta'ziman, an yi shi dan a samu kusanci ga wani Allah da girmama shi. Yace fa hadha shirkun akbar, wannan babbar shirka ce, mukhrijun anil milla, tana fitar da mutum daga addinin musulunci. Yace abu na biyu, mutum ya yanka ga wani Allah farhan wa ikraman, saboda farin cikin wani mutumi baƙo zai zo ma kuma da girmama shi. Yace fa hadha la yukhriju min al milla, wannan ba zai fitar da mutum daga addini ba, bal huwa min al umur al adiyya, wannan al'amura ne na al'ada. Kana da karamci za ka yi wani baƙo ya ce zai zo gidanka, kana da hali ka yanka kaji ko ka yanka rago, kai wani yanka dai don a yi masa abinci. To yana cikin al'amura na al'ada allati qad takunu matluba ahyanan, wani lokaci zai zama abun so ne, haka ya kamata a yi, wa ghairu matluba, wani lokaci kuma ya zama to ba abun so ba. Yace fal asalu annaha mubaha, amma asali dai ka yi abinci saboda girman wani bako dan ka yi masa abinci ka karrama shi, wannan ya halatta, asali ya halatta. Yace amma abin da shi malam yake nufi a wannan kaso na farko, shi Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin yake cewa abin da Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala yake nufi, ina nufin kaso na farko, yanka ba dan Allah ba. Shi sa Sheikh Salih ibn Fawzan al-Fawzan rahimahullahu ta'ala shi kuma a littafinsa I'anatul Mustafid, I'anatul Mustafid ko mu ce hafizahullahu ta'ala, ya ce abin da ake yankawa ga wani Allah, wanda shine wanda malam ya ce shi malam yake nufi mai littafin, ya ce na farko ma dhubiha lil asnami taqarruban ilaiha, abin da ake yankawa gumaka saboda a nemi kusanci da wannan gumaka, to wannan shirka ne. Yace ma dhubiha li lahamin wa dhukira alaihi ismu ghairullahi azza wa jalla. Yace abu na biyu shine wanda aka yanka saboda nama aka yanka dan a ci namansa, amma kuma sai aka ambaci wani Allah Maɗaukakin sarki, to wannan shi ma yanka ne ga wani Allah, haramun ne. Na uku ya ce ma biha ta'ziman lil makhluqi aw li makhluqin, ya ce abin da aka yanka saboda girmama wani abin halitta, wa tahiyatan lahu, saboda a girmama shi, gaisuwa gare shi, inda nuzulihi, yayin da ya zo, wa wusulihi ila al makan, idan ya zo wani waje a wajen da ake taransa a yanka wannan, ba wai don a ci naman ba, kawai a yanka saboda girmama shi, wannan shi ma haramun ne. Yace na huɗu, wani abu da za a yanka shi ma saboda an samu rashin ruwa fi makanin mu'ayyan, a wani waje wanda aka ayyana cewa idan aka yanka za a samu ruwa, ko a gindin wani kabari dan a samu ruwa. Yace wannan ma shi ma yana cikin wancan dai wanda aka hana ɗin. Amma ba yadda idan mutane a ƙauye aka taru ko a birni aka yi addu'a aka yi yanka, ko da dan neman shayar da fari ne, wannan zaka ba su uzuri cewa sun yi wata ibada ce ta addu'a, sannan kuma suka yi yankan, shi ma ibada ne, a yi tawassuli da shi. Amma idan aka ayyana wani waje kawai sai waje kaza ko a gindin kabari kaza, wannan shi ma yana cikin abin da aka hana, wanda shine matashiyar maganar mu. Abu na biyar, Yace ma yudbahu inda nuzulil buyuti khawfan min aljinni, idan za a tare a wani gida shi ma a yanka wata dabba saboda jin tsoron wani aljani wanda ake ji a gidan kai ya shafi mutum. Yace to dukkaninsu wannan suna shiga yanka ga wani Allah Maɗaukakin sarki, zai zamo shirka ne, wa yakunu shirkan billahi subhanahu wa ta'ala. An ji Sheikh Salih bin Fawzan al-Fawzan a cikin littafinsa I'anatul Mustafid bi sharhi kitab tauhid a juz'insa na farko. To shine malai ya ce ma ja'a fi dhabhi li ghairi Allah. Nan kuma sannan suka ce wannan matashi da malam yayi dan ya koya wa ɗalibin ilimi cewa ga yadda ake kafa dalili. Yayi matashiyar bai gaya ma haramun ba ne ko halal ne ko makaruhi ne, a dan ka yi tunani ka ga dalilan da za a kawo, yaya za ka yi ka fito da hukuncin, dan bai faɗi hukuncin ba. Ya ce babu ma ja'a fi dhabhi li ghairi llahi, bai ce haramun ba, bai ce halal ba, bai ce makaruhi ba, bai ce shirka ba. To nan ma kafin mu shiga dan mu samu babin a dunkule, za mu duba abin da yake hannun kowa. Idan kowa ya juya shafi na 40, zai ga a ƙasa an yi babu ma ja'a fi dhabhi li ghairi llahi. To wannan shine ta'aliqi na a kitab Qawlus Sadid na Sheikh Abdulrahman ibn Nasir Sa'di rahimahullahu ta'ala. To shi yakan dunkule babin yayi magana a kansa. To saboda muhimmancin babin da kuma abin da ya faɗa a cikin babin, mu karanta abin da yake ƙasa matashiyar maganar, mu san abin a dunkule kafin mu shiga babin. Yace babu ma ja'a fi dhabhi li ghairi llahi, ya ce ai annahu shirkun, shikenan ya fito ma da hukuncin. Yace yana nufin shirka ne. Yace fa inna nususal kitabi was sunna sarihatun fil amri bidhabhi lillahi. Yace saboda nassoshi na alqur'ani da na sunna ta manzon Allah a fili suke wajen yin umarni da yin yanka dan Allah, wa ikhlasu dhalika liwajhihi, da kuma tsarkake hakan saboda Allah. Yace kama hiya sarihatun bidhalika fi salati, kamar yadda yake a fili a cikin lamarin sallah. Faqad qarana Allahu adh-dhabha bis salati fi iddati mawadi' fi kitabihi. Kuma Allah madaukakin sarki ya gwama tsakanin sallah da yanka a wurare daban-daban a cikin littafinsa, kamar yadda aya take cikin babin, qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin, kamar yadda ce fasalli li rabbika wanhar. To kaga wannan an ce fasalli li rabbika, kai sallah domin Ubangijinka, wanhar kuma kai yanka. Yace wa idza thabata anna dhabha lillahi min ajallil ibadati wa akbarul ta'ati. Yace idan ya tabbata cewa lalle yanka dan Allah yana daga cikin mafi girman ibadoji, wa akbari ta'ati kuma yana cikin mafi girman da'a, fadhabahu li ghairi llahi shirkun akbar. Sai zamanto kenan kai yankan shi kuma ba dan Allah ba shirka ce babba, mukhrijun an da'iratil islam, zai fitar da mutum daga cikin zagayen musulunci. Fa inna hadda shirkal akbar wa tafsirahu, ya ce saboda ta'arifi na shirka babba da kuma tafsirinta, allati yajma'u anwa'ahu wa afradahu, wanda zai game ma nau'o'in shirkar da kuma ɗaiɗaikunta. Yace abin da zaka faɗa a gane idan ka ce shirka shine an yasrifa al-abdu nau'an aw fardan min afradil ibadati li ghairillahi, shine bawa ya juyar da wani nau'i ko wani abu ɗaya daga cikin ɗaiɗaiku na ibada ga wani Allah. To idan mutum ya yi haka ya yi shirka babba. Ya ce fa kullu li'tiqadin aw qawlin aw amal, dukkan wata aƙida ko magana ko aiki, thabata annahu ma'amurun bihi min ash-shari'i, wanda ya tabbata cewa a bar yin umarni ce da wannan abin yin umarni ne da shi daga mai shari'a, Fasarfuhu lillahi wahdahu tauhidun. To idan ka yi shi dan Allah shi kadai, tauhidi ne, wa imanin kuma imani ne, wa ikhlasun kuma ikhlasi ne. Wa sarfuhu li ghairihi shirkun wa kufrun. Kuma ka juyar da shi ga wani Allah, to shirka ce kuma kafirci ne. Yace fa alayka bi hadha ad-dabit li shirk al-akbar. To na hore ka da wannan ka'ida ta shirka babba. Wata ka'ida ce ya gaya ma kenan ta babbar shirka yadda za ka gane. Allazi la yashuddu anhu shay'un, wanda babu wani abu da zai fita daga babbar shirka an ka faɗi wannan ta'arifin, an yasrifa al-abdu naw'an aw fardan min afrad al-ibada li ghayri Allah. Yace kama anna hadda shirka al-asghar huwa, kamar yadda yake ta'arifin karamar shirka shine kullu wasilatin wa dhari'atin yutatarraqu minha ila ash-shirk al-akbar min al-iradati wal aqwali wal af'ali allati lam tablugh rutubata al-ibada. Yace dukkan wata hanya ko wata ƙofa wacce ta hanyar ta ne ake shiga ake bi zuwa babbar shirka na niyya da mutum zai aikata, niyyace-niyyace ko maganganu ko ayyuka wanda ba su kai matsayin ibada ba, hanya ce ta ibada, to wannan shi ake kira ashirkul asghar. Ashirkul asghar. Yace fa alayka bi hadaini ad-dabitaini. Yace na hore ka ya kai mai karatu da wannan ta'ari ko ka'idoji guda biyu, lishirkil akbar wal asghar, ga shirka babbar ƙaramar shirka. Fa innahu mimma yu'inuka ala fahmi al-abwab sabiqa. Yace wannan yana daga cikin ababen da za su taimaka maka dangane da babubbukan da suka wuce a wannan littafin. Idan ka fahimci wa'annan, a menene ƙaramar shirka, menene babbar shirka, to zai taimaka ma dangane da babubbukan da suka gabata. Yace wallahiqa, da kuma babubbuka wanda za su zo nan gaba, min hadal kitab, a cikin wannan littafi. Ma'ana ka fahimci wannan abin da ya gama. Yace wa bihi yahsulu laka alfurqan bayna al-umur. Yace da wannan ne zaka samu raba gardama, abin da zai bambance ma tsakanin al'amura, allati yakthuru ishtibahuha, wallahu almusta'an. Yace abubuwan da suke rikitar da mutane sau da yawa, suke yawan rikita mutane, ya ce Allahu almusta'an. To wannan shine hasken da ya baka a cikin wannan babi na babu ma ja'a fi dhabhi li ghairi Allah. To kaga shi sharhin sa a dunkule yake, shine alqawl sadid na Sheikh Muhammad, Sheikh na Abdurrahman ibn Nasir as-Sa'di rahimahullahu ta'ala. Sai mu dawo farkon babin dai, babu ma ja'a fi dhabhi li ghairi Allah. Yace wa qaulillahi ta'ala, da faɗin Allah madaukakin sarki, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Yace da faɗin Allah madaukakin sarki, qul inna salati, kace lalle sallata, wa nusuki, da ibadata ko da yankana, wa mahyaya, da kuma rayuwata baki ɗaya, wa mamati, da mutuwata, lillahi rabbil alamin, sun tabbata ga Allah ubangijin halittu, la sharika la, ba shi da abokin tarayya, wa bidhalika umirtu, kuma da haka aka umarce ni, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa ana awwalul muslimin, kuma ni ne farkon mai miƙa wuya ko farkon masu miƙa wuya. To nan da Allah madaukakin sarki ce qul inna salati, lalle sallata, wa nusuki, da kuma yankana. An-nusuk a nan ana nufin yanka. Cewa nusuk wani lokaci yakan ɗau ibada, amma a nan ana nufin yankana. Sallata da yankana, sallah ɗin nan ta haɗa da ta farilla da ta nafila, da kuma yankana, da kuma rayuwata ga baki ɗaya. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kowane lokaci baya fita daga cikin wani abu na bautar Allah. Tsakanin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Allah ala kulli ahyanihi wa mahyaya, da rayuwata ga baki ɗaya. Ma'ana ya tsaya da manufar da aka halicci ɗan adam da ita, cewa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun.
Wa mamati, da kuma mutuwata. Dama kuma mutum ya rayu akan abu zai mutu a kansa ne. Lillahi rabbil alamin, to ya ta tabbata, sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, ubangijin halittu. An ce ubangijin halittu, al'alami ne jam'i ne na al'alam. Al'alam shine wani kaso na halittu. Su mutane gaba sai a ce alam, alamul ins. Mala'iku wani kaso ne wanda ake su ma wani alam ne nasu. Haka nan aljanu alam, haka nan dabbobi alam, haka nan bishiyoyi alam. To idan aka haɗa wannan alam da wannan alam da wannan alam, sai a ce musu al'alamina. Yana cikin al-mulhaq bil mudhakkari salim, wanda ake riskar da shi zuwa cikin mudhakkari salim, tare da cewa ba a ce mudhakkari salim kai tsaye, sai dai a ce al-mulhaq bi, saboda muzakkari salim shi ake wa jam'ul muzakkari salim, shi ake masa irin wannan jam'i. Shi kuma sai ya haɗa sharaɗi guda uku: ya zamanto wanda aka ambata shi sunan ya zamanto namijin suna ne, sannan kuma sunan na mazaje ne, sannan kuma masu hankali. Ko kuma a ce a nan an rinjayar da masu hankali ne, alamul mala'ika da alamul jin da alamul ins, an rinjayar da su akan sauran dabbobi. Yace la sharika la, babu tarayya ga Ubangiji, ba na shirkanta shi da komai. La sharika lahu, ba shi da abokin tarayya. Wa bidhalika umirtu, da wannan aka umarce ni. Annabi sallallahu alaihi wasallam an umarce shi ya bauta wa Allah kada ya yi shirka, kuma haka aka umarci kowa cewa ya bauta wa Allah kada ya yi shirka. Shi sa Allah ya gaya wa annabi cewa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik, haƙiƙa mun yi wahayi zuwa gare ka da waɗanda suke gabaninka, la in ashrakta, da za ka yi shirka ko idan ka yi shirka, la yahbatanna amaluk, lalle aikinka zai yi ɓaci, wala takunanna min al-khasirina, kuma za ka zama daga cikin wanda suka yi hasara. Ma'ana an faɗa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam dan kowa ya ji tsoro ya shiga taitayinsa, dan a tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. Yace la sharika la wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin, kuma ni ne farkon masu miƙa wuya. Ma'ana ba annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda wasu ke kafa dalili da wannan cewa annabi shine farkon halitta. A farkon halitta annabi Adam alaihi salam, amma ana nufin a farkon halitta a cikin al'ummarsa, don kowane annabi shine farkon halitta a cikin farkon masu miƙa wuya a cikin al'ummarsa, kamar yadda Annabi Musa alaihi salam ya ce wa ana awwalul mu'minina, ni ne farkon mu'minai masu imani. Dan ba za a aiko shi da wani abu ba, bai yi imani da shi, bai kira wasu yi imani sannan ya yi imani. A'a, dukkan wani abu shine mai farkon mai miƙa wuya. La sharika la wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Wa qawluhu, ko wa qawlihi, da faɗin sa, fasalli li rabbika wanhar, kai sallah domin Ubangijinka, wanhar kuma kai yanka. Kaga nan ma an haɗa sallah domin Ubangiji kuma kai sallah, wanhar li rabbika kenan, sannan kuma kai yanka a domin Ubangijinka. To malamai suke cewa to wannan wace sallah ake nufi? Wasu suka ce ana nufin sallar idi. Idan aka je sallar idi ta sallar layya, idan ka je kai wannan sallah to wani har ka zo kai yanka, dan ita ce idan an yi sallah ake zuwa a yanka. Wasu malamai suka ce a'a, yana nufin kowace sallah ka yi ta dan Allah, kuma yanka ka yi shi dan Allah. Wasu ma suka ce fasalli li rabbika, kai sallah domin Ubangijinka, wani har kuma ka ɗora hannunka na dama akan na hagu a ƙirjinka, dan annaharu shine a'la sadri, saman ƙirji. Kai sallah domin Ubangijinka sannan ka ɗora hannunka na dama akan na hagu. Kamar yadda Imam Ibn al-Arabi al-Maliki ya ce ayar ba za ta ɗau wannan ba cewa ana nufin a yi sallah domin Ubangiji kuma a ɗora hannun dama akan na hagu, duk da cewa kuma hakan kuma shi ya tabbata a sunna.
Amma a ce kuma ayat tana nufin haka, to shine abin yayi nisa da yawa. Amma dai shi ya tabbata a cikin hadisai ingantattu, sai kawo hadisan a cikin littafin sa Ahkamul Qur'an. Yace an Ali radiyallahu anhu qala, an karbo hadisi daga Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala an قال يتي حدثني رسول الله صلى الله عليه وسلم بأربع كلمات: لعن الله من ذبح لغير الله، لعن الله من لعن والديه، لعن الله من آوى محدثا، لعن الله من غير منار الأرض. رواه مسلم. Yace an karɓo hadisi daga Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu. Ali ibn Abi Talib ce shine al-Imam Amirul Mu'minina Abul Hasan, shugaban muminai, baban Hassan ko baban Hassan da Hussein, al-Hashimi, Bahashimi, ibn ammin Nabi sallallahu alaihi wasallama, dan ammin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ma'ana kenan da babansa da baban Annabi sallallahu alaihi wasallam wa da ƙane ne. A zauji ibnatihi sallallahu alaihi wasallama Fatimatu Zahra ko Fatima radiyallahu ta'ala anha, ko mijin yar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, yana cikin as-sabiquna al-awwaluna, wanda suke farko farkon shiga musulunci, idan bai zamo shine na farko ba. Malamai suna cewa a cikin yara shine na farko, a cikin manya Sayyidina Abubakar, a cikin mata Ummina Khadija radiyallahu ta'ala anha, a cikin bayi kuma a cikin bayi sai aka cewa Bilal. Ya ce min sabiqin al-awwalina, kuma yana cikin ahlu Badrin, wanda suka je yaƙin Badar, wanda Annabi ya ce la'alla Allah hattala ala ahli Badrin faqala i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Yace ai Allah madaukakin sarki ya kalli mutanen da suka je yaƙin Badar, ya ce ku aikata duk abin da za ku aikata, Allah ya gafarta muku. Yana cikin wanda suka yi bai'atul Ridwan. Laqad radiyallahu anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, wanda suka yi wannan mubaya'a mutum 400,000 zuwa da 500, wanda dukkanin suka yi a mubaya'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a lokacin wani munafiki ne guda ɗaya a wajen bai ba, shine Jadd ibn Qais. Jadd ibn Qais wanda ya buya a bayan raƙumin, sai ce shi wani wata mubaya'a zai yi, ha kawai mutum ya je ya kashe kansa. Kuma yana cikin ɗaya daga cikin mutane 10 al'asharatul mubashsharuna bil janna, tun suna duniya aka ce yan aljanna ne. Kuma shine na huɗu daga cikin khalifofi shiryayyu ababen shiryarwa, khulafa'ul rashidun, al-khulafa'ur rashidun. Daka matsayin Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu suna da yawa, sanannu ne. Ibn Muljam al-Khariji shine ya kashe shi, Abdurrahman ibn Muljam al-Khariji, a cikin watan Ramadan a shekara ta 40. Da haka akan ce Ali ibn Abi Talib a ce karrama Allah wajhahu. Wannan suka ce shinshinatu ash-shi'a, wannan daga ɗabi'a ce ta Shi'a, abin ya yawaita har ma daga cikin Ahlus sunna wanda ba 'yan Shi'a ba. An ce Ali ibn Abi Talib sai a ce karrama Allah wajhahu. Ita addu'ar mai kyau ce, ko wanda bai kai Ali ibn Abi Talib ba kai wa addu'a kai masa. Amma idan dukkan sahabbai za a ambaci kowane ka ce karrama Allah wajhahu kai addu'a, to kaga wannan addu'a. Amma a ce kuma sai Ali ibn Abi Talib shi kadai shine zaka ce karrama Allah wajhahu, sai a ce to wannan kuma ɗabi'a ce ta Shi'anci, ɗabi'a ce ta Shi'anci, kamar da malamai da yawa suka yi. Ina jin Imam San'ani a cikin Subul Salam da kuma Sheikh Bakar bin Abi Zaid rahimahullahu ta'ala, yana daga cikin Almanahi Lafaziyya a cikin littafinsa Almanahi Al-Lafaziyya, babban littafi ne Lafazuzzukan da aka yi hani gare su ya kawo irin wa'annan. Sannan Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu yana cikin mutanen da Allah Maɗaukakin sarki ya jarrabe shi da mutane kala biyu, wanda suke tsananin ƙinsa da wanda kuma suke tsananin cewa suna son sa, kuma suke wuce gona da iri har suka allantar da shi. Wanda tun a raye yana ya ga wannan, wanda ke tsananin ƙinsa ana kiransu nawasib. To lokacin da ka zo kake cewa kada a cewa Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu, ya ce ai da ba ku wasan ai ku nawasib ne, sai a harbe ka da wancan. To ba haka ba ne. Daka cewa san Ali ibn Abi Talib wajibi ne, kamar yadda zaka so sayyidina Abubakar da Umar da Uthman. Wajibi ne ka so shi, wajibi ne ka girmama shi, wajibi ne ka mutunta shi, wajibi ne shi ma an ka ambace ka ce radiyallahu anhu. Kuma yana cikin ahlul baitin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. To amma abin da ake warewa nasa a cikin ahlul baitin a ce sai shi, kaga a tarihi ai ba shi kaɗai ba ne kuma Ahlul Baiti din. Idan ka ce ya auri yar Annabi ya ce kuma ba shi kaɗai ba ne shi ma ya aura, sai na Uthman bi ma ya aura. To wannan shine dai. Sannan akwai wanda ake cewa khawarij, a su ne dai daga cikinsu ake samu wanda suka wuce gona da irin nawasib. Akwai kuma rafida, su kuma wanda suke allantar da Ali ibn Abi Talib tun yana raye, wanda har ya sa ma aka haɗa wuta. Yana cewa lamma ra'aytu al-amra amran munkara ajjajtu nari wa da'awtu qumbara. Yace lokacin da na ga al'amura sun yi tsanani, sun yi tsauri da yawa, ce sai na haɗa wuta, sai na kira Qumbar, wani yaron gidansa ne ƙarfa, sai ya ɗauka to sai ya jefa shi cikin wuta. Har ma aka gaya Abdullahi dan Abbas cewa ga abin da ya faru ga Ali ibn Abi Talib, ce amma ai yayi kuskure, ai ba a azabtar da mutum da wuta sai ubangijin wuta shine yake da haka sai aka yi hakan kuwa. Yana fara jefa sai su ce dama mun ce Allah ne, dama mai azaba da wuta sai Allah. Da haka wannan ita ce jarrabar da Ali ibn Abi Talib ya samu kansa. Sannan ɗansa Husaini sai abin ya ƙara biyowa ta nan, saboda ya samu wata baiwa daga 'yar Farisa, 'yar sarkin Farisa ce. To da aka samu ganimar yaƙi sai aka bashi ita, suka haihu da ita. To da haka sai 'yan Farisa su kuma saboda suna girmama sarautarsu sai suke ganin wannan 'ya'yan Husaini to jini ne na sarautarsu, da haka ya kamata allantar da su. Sai a ta kawo ƙisoshi na ƙarairayi, sai aka kawar da mutane daga addini, sai ya zamanto shi ba addinin musulunci ba, shi ba na Farisa ba, shi ba na Farisa ga baki ɗaya cewa a zo a bauta wuta dan ba za a karɓa ba. Sai aka fake da wannan, kuma suna jin haushin an rushe masu daular su ta Farisa. Lokaci yayi ko? To ina ganin sai mu tsaya a nan, idan muka zo darasi na gaba sai mu ƙarasa, sai mu ci gaba da daga inda muka tsaya. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu ladan abin, abinda muka yi kuskure ko tuntuɓa harshe Allah ya fi mana, ya fahimtar da mu, ya ba mu ikon gyarawa. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa Allah, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة.